Samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
An gano hodar Iblis a fadar White House ta Amurka. Jami'an leƙen asirin Amurka na gudanar da bincike bayan gano hodar Iblis a fadar shugaban Amurka ta White House cikin daren Lahadi. An gano hodar ne a sashen da ake kira West Wing, da ya ƙunshi ofishin shugaban ƙasa da kuma sauran ofisoshin mataimakan shugaban ƙasa da ma'aikatansa. Hakan ya sanya fitar da jami'ai daga cikin ginin na wani ɗan lokaci. Jami'an leƙen asiri sun gano hodar da ake zargi ne a wani guri da rukunin masu yawon buɗe ido ke zuwa, a lokacin da suke binciken da suka saba na al'ada a fadar. Shugaba Joe Biden da iyalinsa suna wata ziyara a Camp David, gidan da shugaban Amurka yakan je don hutawa a jihar Maryland, lokacin da abin ya faru. Wani babban jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ya faɗa wa tashar CBS, abokiyar ƙawancen BBC a Amurka, cewa an gano hodar ne a wani gurin ajiyar kaya wanda ma'aikatan fadar da kuma baƙi suka saba ajiye wayoyinsu na salula. An rufe ginin fadar White House ɗin a matsayin rigakafi da misalin ƙarfe 1:45 agogon Najeriya cikin daren Lahadi. Bayan gano hodar Iblis ɗin, gwajin farko-farko da aka yi, wanda jaridar Washington Post ta fara ba da rahoto, ya tabbatar da cewa daga bisani hodar Iblis ce. Jami'an leƙen asiri za su jagoranci wani shirin yin cikakkiyar bita don gano yadda hodar Iblis ɗin ta shiga fadar shugaban ƙasar. Kamar yadda jami'ai suka faɗawa CBS, sun ce za a yi nazarin kyamarori da littattafan tattara bayanan shige da fice don tantance waɗanda suke da damar shiga yankin da aka samu hodar. Hodar Iblis tana cikin rukuni na biyu na miyagun ƙwayoyi a dokar hana ta'ammali da ƙwaya, wato tana da matuƙar yiwuwar a yi amfani da ita a matsayin kayan maye, a cewar Hukumar Hana Ta'ammali da Ƙwaya ta Amurka. Sashen da ake kira West Wing, wato ɓangaren yamma, yana da girma a fadar White House kuma yana da sassa masu yawa da ya ƙunshi ofisoshin shugaban ƙasa, ciki har da Oval Office da kuma cibiyar bibiyar al'amura wanda ake kira da Situation Room. Sashen kuma yana ƙunshe da ofisoshin mataimakiyar shugaban ƙasa da na shugaban ma'aikatan fadar White House da na sakataren yaɗa labarai da kuma sauran ɗaruruwan ma'aikata da suke shiga. Wani matashi ɗan shekara 32 ya yanke hannun abokinsa a Bauchi. Daga Baba Waziri. Auwal Usman, ɗan shekara 32, mazaunin ƙauyen Dogon Ruwa da ke ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari. An yanke masa hukuncin bisa laifin yanke hannayen abokinsa biyu da adda. Rundunar 'yan sanda ta gurfanar da wanda ake tuhuma Auwal Usman a gaban wata kotun majistare ta jihar Bauchi bisa aikata laifin. Ɗan sanda mai shigar da ƙara, Insifekta Yusuf Musa, ya shaidawa kotun cewa Usman ya samu rashin fahimtar juna da abokinsa Sabo Abduwa, wanda hakan ya kai ga rashin jituwa a tsakaninsu. A cewar Musa, ana cikin haka ne Usman ya yi wa abokin nasa bugu a hannayensa biyu har ya kai ga yanke ɗaya hannu yayin da ɗayan ke ɗaure. Ya ƙara da cewa an garzaya da wanda abin ya shafa zuwa babban asibitin Ningi, inda daga ƙarshe aka yanke hannayensa domin ceto rayuwarsa bayan da ya samu mummunan raunuka. Laifin da Usman ya aikata, a cewar ɗan sanda mai shigar da ƙara, ya saɓawa sashe na 241 na dokar manyan laifuka. Wanda aka yanke wa hukuncin ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi kuma ya roƙi gafarar kotun cewa shi ne ya fara aikata laifin. A hukuncin da ya yanke, alƙalin kotun majistare Haruna Abdulmumini Mamman ya bayyana cewa kotun ta gamsu wanda ake tuhumar ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. Ya kuma ƙara da cewa Saboda munin laifin da Usman ya aikata, abokin nasa ya rasa hannayensa biyu kuma ya nakasa. Daga nan ne alƙalin kotun ya yanke wa Usman hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari bisa laifin yin mummunar illa ga abokinsa, ya kuma umarci wanda aka yankewa hukuncin da ya biya Naira 150,000 ga wanda aka yi wa laifin ya kashe a matsayin kuɗin magani.
Za ku ji cewa wani mutum ya yi nasarar lashe gasar gudu da wuta na ci a jikinsa. Daga Zuhair Ali Ali Ibrahim. Wani ma'aikacin kashe gobara ɗan ƙasar Faransa, Jonathan Ferro, mai shekaru 39, ya kafa tarihi a duniya bayan ya yi gudu mafi tsayi ba tare da rigar kariya ba a jiki ko iskar oxygen, a cewar Guinness World Records a ranar Alhamis. Ferro ya yi gudun mita 272.25 yayin da jikinsa ke ci da wuta ba tare da rigar kariya ba. Ferro ya kafa tarihin duniya na mita 204.23 wanda Anthony Brighton na Burtaniya ya kafa. Haka kuma Jonathan ya kafa tarihin tsere na duniya mai mita 100 cikin sauri ba tare da iskar oxygen ba, ya doke Brighton da daƙiƙa 17. Brighton shi ne wanda ya kafa tarihin da babu wanda ya doke sa sai a wannan lokacin.
'Yan sanda sun kama 'yan ƙungiyar IPOB a jihar Imo. Rundunar 'yan sanda a jihar Imo da ke kudancin Najeriya ta kama waɗanda ake zargi 'yan haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB su guda tara. Ana zargin mutanen ne da kashe 'yan sanda biyar da kuma ƙarin wasu mutane a jihar. A wata sanarwa da kakakin rundunar Henry Okoye ya fitar, 'yan sanda sun ce sun kama ɗaya daga cikin jagororin mutanen mai shekara 48 ne a maɓoyarsa a Umuahia, babban birnin jihar ta Abia. Okoye ya ce kwamishinan rundunar ce ya bayar da umarnin kama mutumin domin ya bayyana sauran waɗanda suka aikata kisan. Sanarwar ta ƙara da cewa mutumin da ake zargin ya tabbatar wa 'yan sandan cewa shi ne kwamandan 'yan IPOB a yankin Mbaise. Sauran mutane uku da aka kama ɗin duk 'yan yankin Mbaise ne, kuma an kama su da hujjoji da ke nuna cewa su ne suka aikata kisan, inji rundunar 'yan sandan. Rahoto Umar Abubakar Ƙaraye. An kama 'yan zanga-zanga 4,000 a ƙasar Faransa. Ma'aikatar Shari'a ta Faransa ta tabbatar da cewa kusan mutum 4,000 aka kama kan zanga-zanga da fashe-fashen shaguna da aka shafe kwanaki ana yi. Tarzomar ta faru ne bayan kisan da ɗan sanda ya yi wa wani matashi a makon da ya gabata. Kusan 'yan sanda 800 aka jikkata a boren. Akwai kuma kusan gine-gine guda 1,000 da aka kai wa hari ko aka lalata, akasari da tartsatsin wuta. Zanga-zangar da ta lafa tun daga ranar Lahadi, amma a ranar Talata 'yan sanda a birnin Paris sun tabbatar da kama mota maƙare da kilogiram 300 na kayan wuta. Shugaba Emmanuel Macron ya sanar da daftarin doka da zai taimaka da kuɗaɗe wajen gyaran tituna da gine-gine da motoci da sauran kayayyakin da aka ɓarnatar a zanga-zangar. Rahoto.